Same ki na sallama rayuwata. Duk rantsi na ƙauna ya tasar zuciyata, idan ba ki a rayuwata tabbas ni zan jigata. Ki kalli cikin ido na ki ce ba kya san rayuwata, idan har kin kafirta za na cire kya zuciyata. Munafunci baya ado don baya zuciyata, ina ƙaunar ki a zuciyata don kin ba sarata. Dan daga lokacin da na ganki na rasa nutsuwata, ashe ke kin tsane ni, kin tsana dukkan rayuwata. Tun baki san komai ba kanki na sallama rayuwata. Ƙauna ta tsananta gaba ɗaya dukkan rayuwata. Kullum in ta fito daga layin su ana yabanta. Ƙauna ta shige ni ta ta'azzara zuciyata. Ya za a yi na same ki ya da kirki? Ƙauna ta tsananta gaba ɗaya a zuciyata. Soyayya. Wata rana sai na bi ta na je gidan su don na ganta, domin kuwa na rasa sukuni ashe lokaci na bata. Ni da gwajin zuciya soyayya ina buƙata, ina san mi aure da ke dan ke ce rayuwata. Soyayya. Eh, so babu ruwansa kyawun muni dukiya kin fahimta. Nasarar ta bincike da halin duka rayuwarta. Kyakkyawa ce gwanata ga ilimi Allah ya bata. Sai ta ce ni jahili ne gaba ɗaya bana rayuwarta. Ta juyo sai ta mare ni sai ta ce ni na ƙazanta. Ba na son masoyanta ka ji fa aikin jarumata. Ana wanka da wanki don ita ta gina rayuwarta. Domin ta zamo likita garin su ba kamar ta. Don Allah ki karɓe ni ƙauna ta taɓa rai. Ni ne sallama miki don Allah masoyata. Zuciya kuka nake amma kin ki tallafe ta. Duk wanda ya zo gurin ki sai na ba shi gida da mota. Domin a gidan ku an san ni na tallafi zuciyarta. Na bar ki na tafi sai wata rana masoyiyata.